Mun kuna ɗauka na ban da aikin yi ba, ba ina faɗa muku kuna ɗauka na ban san me nake ba. Mu'minu ali Fir'aun ya ce wallahi akwai ranar da sai kun tuna wannan wa'azin da nake muku. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna wannan maganganun ranar da Allah ya ritsa ku, inji mu'minu ali Fir'auna. Allah yana hakaito mana maganganun shi. ‘Yan uwa, duniya tana rikice, kisan kai yayi yawa, ɓarna ta yi yawa, cin amana yayi yawa, zubar da jini bila adadi. Masu gyara sun yi ƙaranci. Idan ma suka yunkuro za su yi gyaran, a tsangwame su, a musu yarfe, a musu sharri, a fitar da bidiyo, a fitar da audio, a yada, a ce su ma 'yan iska ne. Wai so ake kowa sai ya zama ɗan iska sannan duniya ta zauna lafiya. Duk mai gyara yana cikin fitina. Dama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yace akwai lokacin da zai zo, alqabidu ala dinihi kalqabidi ala aljamra. Wanda ya riƙe addini, ya riƙe a zauna lafiya, ya riƙe ci gaban jama'a, kamar ya rungumo garwashi ne. So ake kowa sai ya lalace, da yaro da babba da mace da namiji da malamai. Yanzu kuna ga an ɗauko ajanda ƙarfi da yaji, so ake a nuna malamai ba mutanen kirki ba ne. To ban san waɗanda suka saura mutanen kirki ba idan dai malamai mutanen banza ne. Wallahi babu kuma wanda ya saura. Kowa ya dama dama su ne wanda ake Allah da kansa ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda ake tsammanin tsoron Allah a gurinsu su ne malamai. Ban ce ba na banza a cikinsu ba, amma na rantse da Allah, yadda annabawa suka kare lafiya, wallahi haka malamai za su kare lafiya wanda suka tsaya akan tafarkin Allah. To amma ka duba ka ga yadda al'ummar mu fata take yi, fata take yi, godo take yi, bin sawu, cin tare take yi, bin kafa take ta samo ina kuskuren malamanta, ina inda suka zame, ina inda suka yi ba daidai ba. Kai ka ce hum mala'ikatur Rahman, kai ka ce su mala'ikun Allah ar-Rahmanu ne. Su ba za su taɓa ba daidai ba, ba za su taɓa kuskure ba, ba za su taɓa kauce hanya ba, ba za su taɓa samun tasgaro a rayuwarsu ba. To da wannan, wallahi Najeriya ba za ta gyaru ba sai mun gyara. Na rantsi da Allah. Ai kuna gani duk abubuwan da ake yi. Waye isa ya faɗa musu? Waye isa ya ja kunnen su? Waye isa ya hana su? Wallahi Allah ne kaɗai mai hanawa, kuma sai kun bihi sannan zai hana su. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Iyakacin mu mai wa'azi, sai sun ga dama su saurari wa'azin ma. To kuma in sun saurara, sai sun ga dama su yi aiki da yau. Kai ma ba haka kake ba? Kai ma haka kake. Sai ka ga dama ka ji wa'azi, in ka jin ma sai ka ga dama ka gyara. Yau su kaɗai ne masu laifi, kai ba ka da shi? Kowa da nasa yake tunƙaho, kuma kowa nasa yake dubawa. Amma idan mutumin kirki ne, so yake ya gyara, sai ya zauna lafiya da Allah. To su ma su gyara, sai su zauna lafiya. Ma matsaloli da suke gani ga su nan babu daɗi, amma ba za mu daina nasiha ba, ko ba za mu daina jan hankalinmu da nasu ba. Amma wallahi dole mu ji tsoron Allah, kuma dole ne in mun ga daidai mu ce daidai ne, in mun ga ba daidai ba mu ce ba daidai ba ne. Babu inda daidai ta taɓa zama ba daidai ba, ko da kuwa kafirai ne suka aikata ta. Babu inda abin da ba daidai bai taɓa zama daidai, ko da kwa ɗaya daga cikin mala'iku ne ya aikata shi. Su ne wanda bala ya asuna Allah ma amarahum. To ko su ne aka samu matsala daga gurinsu, sunanta ba daidai ba, ƙarewa kenan. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu gyara, sai Allah maɗaukacin sarki ya gyara mana. Mu yi addu'a, mu bi hanyoyin karɓarta, sai Allah maɗaukacin sarki ya karɓa mana, kuma sai ya zaunar da mu lafiya. Amma ana cikin fitina, ana cikin tashe-tashen hankula, ana cikin matsaloli, ana cikin sharrori, ana cikin masifu. Alhamdulillah, wanda suke ƙoƙarin kawo gyara suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda kullum tunaninsu shine ya za a su kawo gyara. Yanzu ka ɗauki harkar tsaro ɗin nan, kullum muna faɗa, kuma iya abin da muka yi imani, muka gamsu, muka gani da idonmu, wallahi shi za mu faɗa. A harkar tsaron nan akwai waɗanda mun sani wallahi suna kwana suna tahi da matsalan nan a cikin zuciyarsu, kuma duk abin da za su yi suna ƙoƙarin yi, amma wasu suna so he sun zo sun siyasantar da abun, sun nuna cewa ba a komai, ko kuma ba wani mataki da ake ɗauka, ko kuma babu wani abu da ake a TV.
Wallahi in baka san matsala ba, ka ja bakin ka kai shiru. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Idan dai kai muminin gaskiya ne, in ji Annabi Muhammadu, to an ka buɗi baki ka faɗi alheri. In ba za ka faɗi alheri ba, ka ja baki kai shiru, musamman akan matsalar da baka sani ba. Daga cikin matsalolin Najeriya, ba matsalar da take ana rurrufe ta saboda gudun bayyanuwar wani abu na iya ba wasu dama irin harkar tsaro. Harka ce wata hatta a gurin ma'abotanta suna yin ta cikin sirru ne, ana sa hikimomi da dabarbaru. Yanzu kuna ga kwanan nan wani yazo yana magana wai Nuhu Ribadu da Sanata Shehu Buba wai suna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, wai har suna tura musu kayan abinci da kuɗi. Yanzu don Allah, ka yi wa Malam Nuhu Ribadu adalci a matsayinsa na musulmi ɗan arewa ba Fulatani? Tsabar Fulatancin da yake bakin Nuhu Ribadu, ba ma ya iya fitar da kalmomin Hausa masu kyau. Daga Turanci sai Fulatanci, nan ne ya fi gogewa. Musulmi na ƙwarai daidai gwargwado, na hasibuhu wallahu hasibuhu wala nuzaki ala Allahi ahadan. Daga shi har Sanata Shehu Buba, wanda ya bayyana mana ai iya abin da muka gani cewa ƙoƙari suke su daƙile matsalar nan, kuma matsalar nan wallahi sai an sa hikima da dabara kafin a yi maganinta. Ba yadda za a yi a to afkawa nawa aka yi ba a yi nasarar ba. To amma ka kalli waɗannan mutanen, ka fito ƙarara ka ce wai suna ɗaurewa ta'addanci gindi. In fa ka ce suna ɗaurewa fa, ma'ana suna cewa 'yan bandit ɗin nan, ku kai hari Shinkafi, ku kai hari Gusau, bari mu ba ku makamai, bari mu ba ku abinci, bari mu ba ku kuɗi, ku je ku yi ta kai musu hari. Abin fa da kake faɗi kenan. Za ka iya kare wannan manufar taka a gaban Allah? Wannan abin da kake nufi, za ka iya kare shi a gaban Allah akan waɗannan mutanen? To wallahi in baka san matsala ba, ka ja bakinka kai shiru. Matsalar Najeriya ta wuce tunanina da naka. Matsalar Najeriya ta yi kama da abin da Bahaushe ke faɗa, kura da shan bugu, gardi da kwasar kuɗi. Za ka ga ga waɗanda su suke engineering abin a can nesa, ba a san masu ba ne, amma kai tun da Allah ya sa ka fito da matsayi a wannan ɓangaren, sai a ce kai ne. Ko ba yadda za ka yi ka wanke kanka, sai dai Allah ya wanke ka. Allah ka wanke mu daga abin da ake zargin mu gaba ɗaya. Duk wanda yake mana zargin mummunan zargi, Allah ka wanke mu daga zargin da ake mana. Kuma wannan ai ba kai ne za ka yi ba, Allah ne zai yi. Amma dai muna jan hankali mu sani ƙasar nan tana buƙatar addu'a da bin Allah. Wannan shine jan hankalin da nake mana, nake wa shugabanninmu, nake wa duk wanda yake sauraro na. Wallahi ƙasar nan tana buƙatar haƙiƙanin biyayya ga Allah, sannan Allah ya saurare mu. Mu kawar da duk wani tunani, mu dawo kan tafarkin Allah ɗoɗar. Kai gyara a gidanka, kai gyara a matanka, kai gyara a 'yan matan gidanka, kai gyara a talabijin ɗin gidanka, kai gyara a makarantun 'ya'yanka, ka bibiyi tarbiyyarsu, ka bibiyi ina suka higa suke fita. Da Allah akwai gyaran da in mun yi shi babu buƙatar mu ɗaga hannu mu ce Allah taimake mu. Allah zai ce tunda sun gyara, ku saka musu hannu mala'iku a saita al'amuran nan gaba ɗaya. Allah zai ce a gyara kawai, a saita mana komai. Mai saitawar Allah ne, ba wani ba ne. Dogaro da wani aikin banza ne. Shi ma wanda ka dogaran da shi, Allah ne ya iya masa. In bai tsaya ga Allah ba, shi ma faɗuwa zai wallahi. To wannan shine zaman lafiya ta da kai, shine gwargwadon abin da ya kamata mu yi tsakaninmu da Ubangijinmu. Ya Allah, muna roƙonka ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin ƙasarmu. Allah ka kawo mana ci gaba. Allah ka kawo mana alheri. Allah ka jikan iyayenmu, ka gafarta musu, ka haɗa mu da su a Jannatul Firdausi. Duk mai neman alheri, Allah ka haɗa shi da shi ya Allah. Duk wanda yake neman tsari da wani sharri, Allah ka tsare shi. Duk wanda yake neman gamawa lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya gaba ɗaya. Ya Allah, muna da ƴaƴa, Allah ka sa musu albarka, ka ɗora su akan layi da tarbiyya. Ya Allah, muna da mata, Allah ka saka musu albarka, ka ɗora su kan layi da tarbiyya. Ya Allah, muna da matasa, Allah ka yi musu albarka, ka ɗora su kan layi da tarbiyya. Ya Allah, akwai ƴan mata, Allah ka yi musu albarka, ka ɗora su kan layi da tarbiyya. Ya Allah, muna da dattawa, Allah ka yi musu albarka, ka ɗora su kan layi da tarbiyya. Ya Allah, muna da ainihin wato shugabanni na jihohi da local government da sarakunanmu da ƴan abuna masu makami na gargajiya da shugabanninmu na ƙasa da shugabanninmu na Da gwamnoninmu, ya Allah, muna roƙonka ba dan halinmu ba, Allah ka karkato da zukatan zuwa ga al'ummarka, ka karkato da halayen zuwa ka kyautatawa waɗanda suke jagoranta, ya Allah. Ya Allah, inda suka yi daidai, Allah ka karɓafe su akan wannan daidai din. Inda suke da kusakurai da matsaloli da rashin ganewa, Allah ka gane da su, ka dawo da su kan hanya, ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka yi mana albarka. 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 Allah ka ji kanmu. Allah ka yi mana rahama. Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum.